Tun bayan juyin mulkin soji na 2020 da 2023 a ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso, sojojin juyin mulkin suka kakaba wasu tsauraran dokoki na yarfe na munanan laifuka da yaƙi da ta'addanci, waɗanda suka ba da damar kama 'yan jarida da masu wallafa labarai ta intanet da kuma 'yan fafutuka. Sojojin har ila yau sun ba da umarnin rufe gidajen rediyo masu zaman kansu da shafukan yada labarai na yanar gizo. Ulf Laessing, tsohon daraktan gidauniyar Konrad Adenauer a Mali, ya ce fitowa kai magana ba abu ne mai sauƙi ba. Hasali ma wannan ya sa mutane sun shiga yin taka tsantsan.
Ja, es ist sicherlich repressiver geworden. Es ist nicht mehr so einfach, sich
Ya ce tabbas al'amura sun yi tsauri. Ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya fito ya bayyana ra'ayinsa ƙarara. Halin da ake ciki yanzu a Mali, za ka yi magana ne kawai da mutum da ka sani saboda taka tsantsan. Wannan shine babban sukar da ake wa gwamnati. Sai dai kuma bai kai lalacewar al'amura a Burkina Faso ba, inda samsam ma ba a iya yin magana baki ɗaya. Kowa na jin tsoro kada tura shi fagen fama, lamarin da ba haka yake ba a Mali.
Das ist noch nicht in Mali der Fall, das muss man auch sagen.
A Malin, Janar Assimi Goita ta hanyar juyin mulki har sau biyu a 2020 da 2021, sannan a hankali ya mai da ƙasar ƙarƙashin mulkin soji. A shekarar 2025, majalisar wucin gadi ta ƙasar ta zartar da dokar da ta baiwa Goita wa'adin mulki na wasu shekaru 5. A cewar Laessing, da farko halin taɓarɓarewar tsaro ya ɗan inganta a wasu sassa na Mali, inda manoma suka iya komawa gona. Amma a yanzu batun ya sha bamban. Mali tana fuskantar barazanar 'yan ta'adda da 'yan da'awar jihadi waɗanda ke riƙe da wasu yankuna na ƙasar.
Die Gründe gewesen in Mali jetzt am Anfang trotz der
Ya ce ba na tsammanin akwai wata gwamnati da za ta iya kwato waɗannan wurare, ko da kuwa sau nawa za a yi juyin mulki ko wata zaɓaɓɓiyar gwamnati, abin da kamar wuya a iya dawo da zaman lafiya a ɗaukacin ƙasar.
Die Menschen wollen keine, die wollen keine Scharia, keine Islamisten. Das wäre
Laessing ya ce mutanen Bamako ba sa son walau shari'ar musulunci ko 'yan gwagwarmayar musuluncin. Da a ce dalilai ake nema, to akwai su da dama da za a yi wa gwamnati bore. Amma duk da haɗarin da ake ciki da kuma diran mike da gwamnatin ke yi, mutane sun san cewa idan wannan gwamnati ta kau, to wacce za ta zo a gaba sai ta fi tsananin kishin Islama. A sauran ƙasashe biyu na ƙungiyar AES ta yankin Sahel da aka samar a shekarar 2023, Burkina Faso da Niger, su ma shugabannin mulkin sojin suna mulkin kama karya da tawaye 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma burin dimokuraɗiyya. Kamar da Binta Sidibe, 'yar fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Burkina Faso, ta bayyana.
Et tous les droits des Burkinabés sont confisqués aujourd'hui.
Ta ce a Burkina Faso zan iya cewa babu wata dama da ake da ita a zahiri, babu ko ɗaya, an tirsasa kowa yin shiru, wasu kuma an sa musu takunkumin ƙarfi da yaji. Duk wanda ya gigin buɗe baki ya magana game da halin da ƙasar ke ciki, to ko za a kai shi gidan kaso. Sidibe Gascon ita ce shugabar ƙungiyar sa ido mai suna Kisal, ko mamba a haɗakar ƙungiyoyin farar hula ta yankin Sahel da ke fafutukar ƙarfafa ƙungiyoyin farar hula a Sahel. Sai da kuma ita kanta tana zaune ne a ƙasar waje saboda daren mikiya na gwamnati.